قرآن ربي، قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
نشيدة القرآن.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حوى.
Mu'jizin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar 14 ga watan Jumadal Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa ya ji kanshi da rahama. A inda muke taruwa don sauraron karatu Alƙur'ani mai girma tare da bayanin abin da Allah ya hore na abin da ayoyin suka kunsa na wasu daga cikin ma'anoninsu da hukunce-hukunce da suka kunsa kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 263. Jamil. Za mu tashi daga kan aya ta 263. Bismillah ala ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قول معروف ومغفرة خير قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya kira bayansa da sifarsu mafi tsada ta imani, ya umurce su da su riƙa ware wani ɓangare na dukiyarsu domin su yi aikin Allah da wannan ɓangare na dukiya. Ya kuma gaya musu cewa ya yi musu tattali da tanaji na lada mai yawa. A kowace ₦100 Allah zai ruɓanya ta sau 70, daga sau 70 zuwa 700, daga 700 har abin da ya wuce haka. Kuma Allah yana ruɓanyawa ya ninninka ga wanda ya zaɓa ya ga dama a cikin bayinsa. Sannan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi bayanin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah Maɗaukakin sarki, sannan ba sa ɓata wannan dukiya da suka kashe suka ciyar saboda Allah ɗin, ba sa rusa aikinsu ta hanyar yin gori ko cutarwa, to su sani cikakken ladansu yana nan a aje a wurin Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinsu, kuma Allah ya lamunce musu ba za su ji tsoron komai ba game da irin abin da za su tafi su tarar a gidan lahira. Sannan babu wani abu na damuwa da bakin ciki da zai same su game da irin abin da za su mutu su bari a gidan duniya. Duka Allah shine wakilinsu, ya lamunce musu zai kula da wannan ɓangare. To sai Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Mutum ya faɗi zance, sanannen zance, Sannan kuma ya yi gafara daga wanda ya cutar da shi ko ya kuntata masa, wannan shi ya fi alkhairi sama da irin dukiyar da za a ɗauka a bayar da sunan kyauta ko da sunan sadaka ko da sunan bashi, sannan daga baya a zo a yi gori ko a cutar da wanda aka yi maɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka faɗi kyakkyawar magana sananniya, wannan shi ya fi alkhairi sama da ka bayar kuma daga baya ka zo ka cutar da wanda ka baɗin. Sai Allah ya ce wallahu ghaniyun halim. Lallai Allah Maɗaukakin sarki mawadacin sarki ne, halimun sannan kuma mai juriya ne. A nan malaman tafsiri suke cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙaulun ma'arufun, abinda ake nufi ana maganar kalma mai daɗi, ka gaya ma wanda yake da buƙatuwa zuwa gare ka idan baka da abin da zaka bashi ko kuma baka da niyyar ka bashi, to ka gaya masa zance mai daɗi. Wa du'a'un li muslim, kai masa addu'a na fatan alkhairi, Allah ya yaye masa damuwarsa ya kuma buɗa masa ya samu biyan buƙatunsa, wannan shi yafi alkhairi sama da sadaka, ka ɗauka ka bashi sadaka sannan gori ko cutarwa ya biyo bayan wannan sadaka ɗin. Al'imamu Abu Hatim ya fitar da wani hadisi yake cewa babansa ne ya ba su labari daga Ibn Nufail, ya ce na karanta wannan ayar akan Maqil ibn Ubaidillahi, shi kuma daga Amr ibn Dinar, ya ce labari ya iske mu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce ma min sadaqatin ahabbu ila Allahi min qawlin ma'rufin, babu wata sadaka da Allah ya fi ƙauna sama da ka gaya wa mutum kalma mai daɗi ko kai masa addu'a ta fatan alkhairi. Alam tasma qawlahu ta'ala, ya ce baka ji faɗan Allah Maɗaukakin sarki ba, ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Zance mai daɗi, zance mai kyau, addu'a ta fatan alkhairi, wannan shi yafi alkhairi sama da sadakar da za a bayar daga baya kuma a goranta ma wanda aka baiwa sadakar ko kuma a cutar da shi saboda wannan sadaka da aka bashi. Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne, domin dukkan abin da kake da shi Allah Maɗaukakin sarki a cikin wadatarsa ne ya tsakura ya baka, kuma zai iya ba kowa yadda ya baka. Babu wani wanda zai ce shi ya kai matsayin da abin da Allah ya bashi babu wanda za a ba kuma in ba shi ba, tunda dai ba annabta ce ko manzanci ba. Annabta ko manzanci Allah da kanshi ya faɗa ya rufe ƙofar wannan. Amma duk wani abu na falala da Allah ya yi ma wani a rayuwa, to babu wani dalili da ke nuna cewa Allah ba zai iya yi ma waninsa irin wannan falalar ko kuma wacce ta wuce haka ba. Allah shine cikakken mawadaci. Daga cikin wadatar Allah Maɗaukakin sarki ya inganta a wani hadisi kudusi, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Da zaka zo mun da cikin duniya na sabon Allah ne, aiki ne na sabo, amma da zaka mutu ka haɗu da ni baka yi min shirka, ya ce ni kuma wallahi zan zo maka da cikin duniya na gafara da jin kai da lada, in cika duniyar da lada in baka, sannan in saka ka a gidan aljanna. Sannan a wani hadisi kudusi din Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni Fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra. Yace ya kai ya ku 'yan adam, ya ce da mutane da aljannu na farko har na ƙarshe duka za a tara su a wuri guda, sannan kowa ya roki iya ƙarshen abin da yake da buƙata na buri a rayuwarsa, kuma Allah ya cika wa kowa burinsa, ya baiwa kowa irin abin da ya roƙa daga cikin arzikinsa. To da wannan ɗin ba zai rage komai daga cikin wadata da Allah maɗaukacin sarki yake da ita ba, sai irin abin da allura take ragewa idan aka saka ta aka tsoma ta a cikin teku, sannan sai aka ciro. Ka tsoma allura ka cika gwangwanin madara da ruwa, ka tsoma allura ka ciro, ka kalli alluran, ka kalli ruwan da ka cika a cikin wannan gwangwanin madara, za ka ga ya ragu? Zai ragu? Ba zai ragu ba. To irin abin da dukiyar Allah, idan arzikin Allah yana raguwa, a ce kowa da mutum da aljan daga na farko har na ƙarshe duka a tara mutane a wuri, a tara kowa a wuri guda, kowa ya faɗi dukkan burinsa da buƙatarsa, duka Allah ya ba kowa. Idan aka gama wannan, to abin da zai ragu a arzikin Allah shine irin abin da allura take ragewa teku idan aka tsoma ta a ciki aka zare. Akwai abin da zai ragu kenan? To Allah madaukakin sarki ghaniyun, wadataccen sarki ne mabuwayi da ɗaukaka, sannan kuma halim, a cikin wadatarsa yake baiwa kowa, sannan kuma halimun, Allah mabuwayi da ɗaukaka mai juriya ne, juriya da haƙuri ta yadda baya gaggauta yin azaba ga wanda ya saba masa. A nan wurin Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa huwa al-halimu fala yu'ajilu abdahu bi uqubatihi liyatuba min isyani. Allah madaukakin sarki mai juriya ne, baya gaggauta yin azaba ga bawansa da ya saba masa, kuma Allah ya yi haka ne don bawan ya samu sarari da dama na ya tuba daga abin da yawa Allah na aikin sabo. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya haɗa waɗannan kalmomi guda biyu, dukansu sifofi ne cikin sifofin Allah, sifa ta algina da kuma sifa ta alhilmu. Sifa ta algina ita ce wadata, sifa ta alhilmu ita ce sifa ta juriya da haƙuri. Allah ya haɗa su a nan wurin domin Allah ya kawo ayar ne a siyaki da ke bayanin sadaka. Sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi bayanin cewa duk sadaka da kyautar da ake yi ba sa amfanar Allah Maɗaukakin sarki da komai, don shi ya riga ya wadatu, babu abin da kuma zai amfane shi daga aikin da wani bawa cikin bayinsa yake aikatawa. A'a, aikin yana amfanar wanda yake yin aikin ne. Sannan kuma ayar ta zo ne a siyaƙin bayani akan wanda yake yin kyauta ko sadaka daga baya dawo ya cutarwa. Allah ya ce to idan ma ya ce shi halimun ne, yana da juriya, idan ma da ka yi to yanzu ka tuba ka koma ga Allah, Allah zai yafe wancan din, kuma duk abin da ka yi ɗin nan Allah maɗaukakin sarki zai baka ladan. Domin a ƙarƙashin wannan kaga wanda yake da hali, tunda ya san cewa idan yayi ba zai amfani Allah da komai ba, kansa zai amfana, in yana da tunani zai yi ko ba zai yi ba? Eh, zai yi. Wanda kuma ya ɓata aikin nasa a baya, ya ji cewa Allah mai juriya ne, kuma abin da ake nufi da alhilmu shine ta'khirul azabi wa adamu mu'ajalatiha ala man yastahiquha, jinkirta uquba da rashin gaggauta ta akan wanda ya cancance ta. To tunda ko wannan na cikin sifofin Allah, sai mutum ya tuba daga wancan aiki, ya dawo ya bi Allah madaukakin sarki, sai Allah ya cika masa ladansa. Allah ya taimake mu. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar da wasu fa'idoji. Daga cikin fa'idojin, Malam ya ce fadilatul qawlil ma'rufi, mun ji falalar faɗan zance mai kyau, zance mai daɗi, saboda Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗi kalma mai daɗi, wannan shi yafi alkhairi sama da kai ka ba da kyauta ko sadaka daga baya a zo a gori. Alqaulul ma'ruf, to mecece ake nufi da kalma mai kyau ko kalma mai daɗi? Shine kullu ma arafahu shar'u wal adatu, dukkan wani zance da a shar'ance aka ce wannan mai kyau ne, a al'adance aka ce wannan mai kyau ne, wanda duk aka gaya masa irin wannan kalma ko zance zai ji daɗi, ba zai ji cewa an cutar da shi ba. Malam ya ce misalu zalik, misali akan wannan, an ya'tiya rajulun yas'alu malan bi halihi aw qalihi, mutum ya zo yana roƙo na a taimaka masa da wani abu na dukiya, ya roƙa a halinsa ko ya roƙa da fatar bakinsa. Shin mutum yakan roƙa da halinsa ko ba zai baya roƙa? Ana yi. Kaga mutum ya zo maka a sussuke, kwana kwana biyu ce kai dai bari kawai, wallahi rayuwar ce sai a hankali, yadda ka sani daɗin nan yanzu abin ya canza. Eh, shi yasa ma na biyo mu gaisa, wallahi rayuwar dai ba daɗi. Kaga bai ce ba ni ba, amma kai kaga surar shi da halin da yake ciki, ga kuma irin bayanin da yayi na irin yanayin da yake ciki, kai ka san yana da buƙata. To idan kana da shi, kar ma ka matsa mishi lamban da sai ya roka, ka ɗauki ka bashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zaune wata rana, sai ya ga wasu baki sun zo, duka tufafinsu a koɗe, sun yi taushi, sun faffashe, an yi musu laftu. Ya gansu wujiga-wujiga, cikin alama na cewa suna cikin hali na wahala. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya daura fuska, idanunsa sun kada sun yi ja. Yace wanda yake da dinari ya bayar da sadaka, ya wanda yake da dinari ya bayar da sadaka, wanda yake da dirhami ya bayar da sadaka, wanda yake da wani abin na tufafi ya bayar da sadaka, wanda yake da wani abu na abinci ya bayar da sadaka. Ya ce kai sahabbaina, ku kwaci kanku daga shiga wuta, ko da da rabin dabino kwara ɗaya ne, ɗaya kake da shi ka raba ka bayar. Ana haka kawai sai wani bawan Allah cikin sahabbai ya tashi ya tafi gida. Da ya je gida kawai sai ya ɗauko wata jaka ta kuɗi, dinarori ne a ciki, saboda nauyinsu ma kaman hannayen shi ba za su iya ɗauka ba, ya cicciɓo ya zo takwas ya aje a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gashi nan fi sabilillahi ya ma'aikin Allah. Annabi ya dube shi ya ce Allah ya saka maka da alkhairi. Hakan da sahabbai suka ji, suka ga annabi ya ji daɗi, kawai sai kowa ya miƙe ya tafi gida. Kafin ka ce meye wannan, an tara tsibin tari na tufafi, an tara tsibin tari na kayan abinci. Sai aka ga fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama ta koma tana walwali, tana haske, tana walƙiya, yana jin daɗi, yana farin ciki. Sai ya faɗi wannan shahararren hadisin, ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan falahu fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sunnanta wata sunna, ya buɗe wata hanya kyakkyawa a musulunci, to yana da ladan aikin da yayi, Da kuma ladan duk wanda ya kalli abin da shi yayi ya kwaikwaye shi yayi wannan aikin, kuma dan an ba shi wannan an ba wannan, ladan waɗancan ɗin ba zai tawaye da komai ba, shi ma ladansa ba zai tawaye da komai ba. Ya faɗa ne akan wancan wanda shi ya fara zuwa ya kawo sadaka ya aje, da aka ga yadda annabi ya yi murna ya yi farin ciki ya yi addu'a da fatan alkhairi, kowa ya miƙe yana fatan irin wannan addu'ar. Mun gane jama'a, wannan da halinsu suka nuna cewa su mabukata ne. Akwai kuma wanda zai zo shi da bakin shi ma zai ce wane ka taimake ni, ina cikin hali, don Allah in akwai yanda za a yi a taimake ni. To irin waɗannan ɗin su malam yake magana a nan wurin, ya ce fakallamahu almas'ulu, sai shi wanda aka roƙa ɗin yayi magana da shi, wa qala, ya ce da shi laisa indi shay, cewa yo wallahi ni ma halin dai ana ciki, ni ma ba ni da shi. Wa sayarzuqullahu, Allah zai kawo, zai azurta mu ni da kai in Allah yarda. Wa idza jaa shay'un fa innana naj'aluka 'ala al-bal, idan kuma wani abu ya samu ba za mu manta da kai ba. Wa ma ashbaha dhalik, malamin ce da abin da ke kama da wannan. Fa hadha qawlun ma'rufun layyinun wa hayyin, malamin ce wannan zance ne mai kyau, mai taushi kuma mai sauƙi. Haka ne wallahi yanzu dai babu, amma in Allah ya kawo, in Allah ya yarda, ba za mu manta da kai ba, za a tuna da kai. Ka yi haƙuri, Allah ya rufa asiri. Yanzu ya yi daidai da wanda ya ce kai malam ni ma fa hakan, ni ma ban da shi, ka sha mur. An gane jama'a, da wanda ya yi wannan da wanda ya yi wannan ɗaya ne? Wane ne ya ba shi abin da ya zo nema a cikin su biyun? Amma kuma wannan zai samu lada a daidai lokacin da wannan ba abin da zai samu. In ma akwai wani abu na cutarwa da wannan maganar tema wancan, sai ya samu zunubin wannan cutarwar da ya. Kila mun gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Kuma wallahi ya zam kai ake zuwa a nema a wurinka, ka sani cewa Allah ya yi maka gata da falala da tagomashi, ka gode masa. Ka sani rayuwa ba ta gudana, ba ta yiwuwa a haka ka ci gashin kanka komai kai ka wadatu da kanka, sai ka buƙaci wani. Haka nan kai ma sai wani ya buƙace ka. To ya zan mafi yawa idan an zo ana zuwa ne a buƙace ka, ba kai ke bi kake buƙata ba, ka gode ma Allah akan wannan. Al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa annasu bin nasi ma dama al-hayatu bihim wasa'du la shakka taratun wa habbatu wa afdalun nasi ma bayna al-wara rajulun tuqda ala yadihi lin-nasi hajatu la tamna anna yada al-ma'ruf an ahadin ma dumta muqtadiran fasa'du taratu واشكر فضائل صنع الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات قد مات قوم وما ماتت مكارمهم وعاش قوم وهم في الناس أموات. Yake cewa in dai ana rayuwa to mutane sai sun amfana da juna, kuma dama takan zo ne wata rana a gare ka, wata rana ga waninka. Sai dai wanda ya fi kowa a cikin mutane shine wanda a ta hannunsa Allah yake biyan bukatun mutane da yawa. Yace kar ka damke hannunka ka ki kyautata ma wani matuƙar ka samu dama. Wannan damar Allah yana bayar da ita ne kuma yana rabawa. Wata rana zai iya karɓa a wurinka ya ba waninka. Yace wanda ya fi kowa a cikin mutane shine wanda mutane ke amfana da shi. Yace wasu mutanen sun mutu, amma irin abin da suka yi na ayyukan alkhairi yana nan ana tuna su da shi, ana ambaton su da alkhairi. Wasu kuma suna nan suna rayuwa a cikin mutane, sun samu damar, amma a cikin mutane su kamar matattu ne, dan babu mai amfana ko karuwa da su. Wannan haka yake ko ba haka yake ba? Allah madaukakin sarki ka taimake mu, ka ba mu dama, kuma ka taimake mu mai amfani da damar mu wurin abin da zai wanzar mana da samun yardarka da kuma kyautatawa bayinka.
Fa'ida ta biyu, alhassu alal maghfirati liman asaa ilayka. Wannan ayar ta zaburar da mu, ta kwadaitar da mu akan ka yin gafara. Yin gafara ga wanda ya munana maka. Malam ya ce lakinna hadha alhassa muqayyadun bima idza kanat almaghfiratu islahan. Ta wannan gafarar tana da kaidi, ba haka take a sake ba, duk wanda ya munana maka kace ka yafi. A'a, sai idan ka duba kaga cewa yafewa da gafarta masa din anan ne maslaha take. Domin Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya yafiya kuma ya duba maslaha, abin da yafi dacewa da maslaha yayi aiki da shi, to ladansa na wurin Allah. Amma idza lam takun al-maghfiratu islahan, idan yafiyar da kai ba zai zama sanadi na gyara wannan barnar ba, ila zai ƙara faɗaɗa ta ne ya buɗa ta. Misla an aghfira li hadha al-jani, kamar misalin wannan yazo ya maka ta'addanci kace ka yafe masa, thumma yadhhaba wa yusiu ila al-akharina, wannan yafiyar da kai masa ta bashi daman ya je ya cutar da wasu. Aw yukarriru al-isa'ata ilayya, ko ya maimaita abin da ya maka na wannan munanawa da cutarwa. Yanzu wancan yafiyar ta taimake shi koko ta ƙara mishi dama ne ya barna? Ta ƙara mishi dama ne jama'a. Fa innal ghafra huna ghairu matlu. Wannan yafiya da gafara a irin wannan gabar Allah baya son ta. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa hadisi ingantacce yace unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka a kowane hali yake ciki, sawa'un shi yayi zalunci ka taimake shi, ko shi aka zalunta ka taimake shi. Sahabbai suka ce idan shi aka zalunta mun san yadda za mu taimake shi mu kwato mai zaluncin da aka yi masa, to amma idan shi yayi zalunci ya za mu yi mu taimake shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taimake shi, ku hana shi wannan zaluncin, kun taimake shi. An gane jama'a? Wani idan yayi maka barna ka yafe shi kenan sai ya zama surukinka. Haka ne? Musamman idan ya zama karimi ne shi. Mutane iri biyu ne jama'a. Akwai mutumi karimi, akwai kuma mutumi la'imi. To shi karimi idan ya cutar da kai ko ya maka ba daidai ba, ka nuna yafiya da gafara, to daga nan wurin shi kenan ka mallake shi a hannunka. Zai riƙa jin kana da wani bashi a kansa da kake bin sa, ba kuma ranar da zai saka maka, sai kaga yana mutunta ka, yana girmama ka, yana kyautata maka, har ma in baka nan ya tsaya yana kare maka mutuncinka. Amma la'imi ba, wannan karimi kenan, mai mutunci da sanin ya kamata. Shi kuma la'imi shine mara mutunci, mara sanin ya kamata, wanda galibi abin da ke jawo irin wannan sifar ita ce mugun san kai da kuma haɗama da babakere. To irin shi wannan la'imi ɗin idan ka kyautata mishi sai ce ai wawa ne, bai ma san abin da yake yi ba. Gobe ma idan ya samu dama sai me? Sai me? Sai ya cutar da kai. To irin wannan karimin shine wanda ya kamata idan ya maka ba daidai ba ka gafarta masa. Shi ko irin wannan la'imin idan ya maka ba daidai ba nuna masa iyakansa, domin gobe kar ya saki, ko kuma kar ya ƙetare kai je ma wani. Yasa mai hikima yake cewa idza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Idan ka karrama mai mutunci da sanin ya kamata, karimi kenan, sai ka mallake shi a hannunka. Duk yanda ake ganin yana da murɗewa da wuyan sha'ani, sai kaga kai kana sarrafa shi yadda Allah ya ga dama.
Wa in anta akramta la'ima tamarrada, idan ko ka samu mare mutunci, mare sanin ya kamata, to daga wannan lokacin zai maka tamarrudi, zai maka tawaye. Daga nan zai riƙa jin shi wa yau da dabara da yake da su suka sanya yayi maka wayau ne, kai baka ma gane an cutar da kai ba. To wanda duk zai maka wannan kallon, idan ka riƙa yafe mishi kana kawar da kai akan abin da yake maka, baka taimake shi ba. Abin da malam yake nufi kenan a nan wurin. An gane jama'a, afuwa sai idan a cikin afuwar akwai maslaha da gyara ga wanda ya yi cutarwan, amma idan babu wannan to babu dalilin da zai sa kai afuwa ɗin. Mun gane jama'a. Fa'ida ta uku, annal a'mal as-salihata tatafadalu. A wannan ayar za mu gane ashe ayyuka na gari suna da fifiko a tsakaninsu, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu, wasu kuma ba su kai wasu ba. Wa yalzamu min tafaduliha tafadulul amili, kenan tunda haka ne to wanda ya fi yin aiki nagari ko shakka babu ya fi wanda bai kai shi yin aiki nagari ba. Wa ziyadatul imani, wannan kuma zai kai mu zuwa ga cewa ashe imani shi ma yana akwai wanda ya fi imani, akwai kuma wanda bai kai shi ba. To idan haka ne kenan yadda imani yake hauhawa, haka nan kuma yana raguwa. Mun gane wannan? An gane jama'a? Mun gane kuwa? Mun fahimta? An gane? Eh? Ni ina son a fahimta sosai ne. Allah madaukakin sarki ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun, sai ya ce khairun. Khairun ɗin nan af'alu taf'il ne, tafdili ne, zance mai kyau, magana mai daɗi, da yafiya da gafara daga wanda ya cutar da kai, khairun wannan shi yafi alkhairi min sadaqatin, fiye da sadakar da zaka bayar, yatba'uha adha, daga baya cutarwa ta biyo baya. A ƙarƙashin wannan malam ya ce kenan a ayyuka akwai aikin da yake alkhairi ne, akwai kuma aikin da yafi zama alkhairi. Haka ne? Haka ne? Za mu fahimci haka a kalmar khairun. Tunda wannan shi yafi alkhairi, to akwai wanda kuma bai kai shi alkhairi ba kenan ko? To a ƙarƙashin wannan kenan a mutane kuma idan ayyuka akwai wanda yafi alkhairi, akwai aikin da aka bai kai wancan alkhairi ba, haka ma mutane suke. Akwai mutumin da yafi aiki, akwai kuma wanda aka fi shi yin aiki. Haka ne? To wannan yana nuna mana kenan imani, dama imani aiki ne. Akwai wanda ya fi imani, akwai kuma wanda aka fi shi imani. Mun gane wannan? To tunda haka ne ashe imani yana ƙaruwa, yana hauhawa, na wani ya fi na wani. To tunda ko yana hauhawa, to a ɗabi'ance, a hankalce duk abin da yake ƙaruwa to zai iya karɓar mene? Raguwa. Kenan imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Aikin ɗa'a da alkhairi yana ƙaruwa, yana raguwa. Mutane wani ya fi wani alkhairi, wani kuma ya fi wani. Kuma dan yau ɗin nan ni na fi ka alkhairi baya nuna kuma gobe kai ba za ka wuce ni ba. Tunda dai ƙofar ba a kulle ta ba, damar kuma ba a rufe ta ba, Allah ya bar damar a haka. To ƙarshen abin da za mu isa zuwa gare shi shine kowa ya jajirce, ya yi ƙoƙari ya ga yana yawaita ayyukan alkhairi, yana kuma nisantar aikata ayyuka na zunubi da sabon Allah. Duk idan za mu kalli ‘yan uwanmu, mu kalle su a neman lahira, Haka muke yi jama'a, haka muke yi. Idan za mu dubi ‘yan uwanmu a wani mahanga muke kwaigawa mu kalle su? Eh? Eh? A ɓangaren duniya muke kallon su. Don kafi ni ƙiyamun laili, don kafi ni sallah, kafi ni azumi, kafi ni kyauta da sadaka, wannan duk kai ta shafa. Ba ma zan kalli wannan ba, ban ma san kana yi ba. Amma inda za ka ga hankalina ya tashi a ce yau kafi ni kuɗi, kafi ni jama'a, kafi ni gida, kafi ni mota, kafi ni sa riga. Ko ba haka muke ba ne? To ba haka ya kamata ba. Ya kamata mu akasta abin. Magabata sun samu matsayi da kima da darajar da suka samu ne ta wannan hanyar, ba ta wannan ba. Mu kuma idan abin duniya kawai muke kallo, wane ya fi wane, to wallahi ba ranar da za mu ci gaba. Kuma har kullum babu abin da za mu ƙara wa kanmu da addinin sai kaskanci. An gane jama'a? Nakan buga misali. Misali, muna da makarantu da ake karantar da addini, haka ne? Muna da makarantu da ake yin haddar Alƙur'ani mai girma, ko? Sai yaranmu su shekara 10, 15, 20 suna hadda. Idan suka gama haddace Alƙur'ani ɗin nan, ta kira a ce za a yi biki. Ba haka ba ne? Bikin na me? Na yaye, na karrama waɗannan mahaddata Alƙur'ani da Allah ya bamu. Wannan abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba ne? Abu ne mai kyau. Zai ƙara musu sanin muhimmancin abin da suka yi, ya kuma sa su farin ciki, waɗanda ba su yi ba ya zaburar da su. Amma ka san abin da muke yi a wurin da ke rusa duka wannan tsarin? Kun sani? Idan aka zo ba ta su ake ba, su yaran ana maganan honorable wane ne, da honorable wane, da honorable wane ya zo wurin. Idan an tashi, honorable wanan nan zai tashi ya ce waɗannan yara na ba kowanne daga cikinsu naira 50,000 50,000. Ai ta mishi kabbara ana kambama shi, irin kabbara da kambamawar da su ba a yi musu ba. Yanzu su aka girmama ko honorable wane aka tallata? Ko da saboda su ne, ko da saboda su aka yi. Amma idan aka tashi, dan Allah aka yi irin wannan, aka watse, ka samu ƙananan yaranka da suka je wurin, ka tambaye su, kai da honorable wane da ɗalibi wane, wanne kake so ka zama irin shi? Ka ji amsar da zai baka. Ya kamata in aka je irin wannan, duk abin da za a yi, ai abin da zai ɗaga su, ai abin da zai nuna sun yi aiki ja, ai abin da zai kambama su ne, a ɗaukaka su. Idan aka tashi sai a samu wani jigari-jigari kawai dan yana da wani mukami ko yana da dukiya a hannunsa, wai shi zai raba musu kyaututtuka. An gane jama'a? Ni inda hakan ne, in hakan za a yi, a samar da kyaututtukan su yaran, a ce su za su ba waɗannan manyan. Ɗalibi wane shi zai ba honorable wane kyauta. Ɗalibin ya gaisa da honorable wane ya ce gashi Allah ya maka albarka. Yanzu wa ya girmama wani?
Waye aka ɗaga a wurin? Ɗalibin. Wannan wani tunani ne mai zurfi wanda idan baka fara yin shi ba, in yanzu ka fara yin shi ta yiwu ba za ka gane ainihin abin da ke ciki ba. Amma wallahi muna kashe addini ne muna ɗaukaka duniya. Idan aka tashi su waɗannan honorable ɗin, su waɗancan yaran ba mai bi ta kansu, su waɗancan su honorable ɗin duk su za a koma, har da malaman makarantar su ake rakawa a buɗe musu mota sai sun tafi a dawo. Yanzu muna tallata addinin ne da masu addinin da suka jajirce suka yi karatun koko wancan muke?
Mafi yawanci yayin ɗaliban da ake ana yi ne din me za su samu 2 bisa 3, 2 bisa 3.
Eh. Wanda kuma to kaji matsalar inda take. Idan muka zauna muka ga cewa addinin nan mu ba za mu iya ba sai mun jingina da wani, dole sai wani, sai wani, sai wani, to addinin yana nan a haka. Shi yasa har kullum ni buri na duk yadda za a yi a samar ma harkar addini da da'awa da makarantu hanyar samun kuɗin shiga. In an nemo honorable wane ya zo ne ya ga abin da ake yi, shi ma ai mai allura, amma ba a jiran shi ko neman wani abun hannunsa.
Wannan ce addini dabara ne ta
Na'am.
Dabara ne ke domin wannan ya kawo ce ta addini.
To da ya ginu fa an ci gaba da baran.
A shirin na ana ce bara ma da
Gaskiya ba haka ba ne. Ina jin na dan yi tsokaci akan wannan jiya a hudubar Juma'a. Da aka je Madina ba bara annabi ya kafa ba. Abinda annabi ya fara yi shine ya kulla abota tsakanin almuhajirin da al'ansar, wanda abota ne na taimakekeniya. A ƙarƙashin wannan abotan ba mai jin asirin wani. Addini ana gudanar da shi yadda yake. Inda za ka ga an nemi a ciyar fi sabilillahi sai in wani abu ne ya taso wanda ya sha kai, ko gwamnati ko bata wuce haka ba. Haka ne? Amma a asali ana gudanar da gwamnati, in wani gagarumin al'amari ya taso sai ka ji an ce za a ciwo bashi ko za a nemo tallafi daga ƙasashen waje. Haka ne? To haka ma addinin yake. Bayan annabi ya kulla abota, a ƙarƙashin wannan abotan ne fa Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara masa yarda, shi ba ɗan Makka ba ne, zuwa garin Makka yi, daga shi sai raƙuminsa ya zo. Amma Allah ya hore mishi sanin yadda ake kasuwanci, sai da ya tara dukiya mai tarin yawa a garin Makka. A Makka lokacin da ya tashi zai hijira ya tafi Madina, sai mushrikan Makka suka ce haka ka zauzi ɗinka sai raƙumi guda ɗaya, duk abin da ka samu na wannan dukiyar a nan ka same ta, sai dai ka bar ta ka tafi. Ya ce za ku bar ni in tsira da imani na? Suka ce, ya ce na yarda. Ya ɗauki raƙumi ɗaya ya kama hanya. Da ya zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce rabihal bai'u, kasuwancin da ka yi ka ci riba, ka bar musu dukiya, ka gudu ka tsira da imaninka. Ya haɗa shi da wani ɗan kasuwa a matsayin shi ne ɗan uwansa. Ɗan kasuwan ya kama hannunsa suka je gida, ya ce nan gidana kenan, a raba abin biyu, an gane, a raba biyu, gidan nan zan raba biyu, kai za ka ɗauki rabi, ni zan ɗauki rabi. Mata na biyu zan kira su in gayyato su, ka kalle su, ka duba wace ce ta yi maka, idan ta tashi ka gaya min, ni zan sake ta, in ta gama idda ka aure ta. Ni ɗan kasuwa ne, abin da za a yi, Zan raba jari na biyu in baka rabi, ko mu haɗa shago, ni in je yau kai ka je gobe. Abdurrahman ya ce Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka da iyalanka da gidanka. Wallahi duka waɗannan ɗin kayi min, nagode, amma ba zan karɓa ba. Kawai ni abin da nake so, nuna min hanyar kasuwa. Ya je kasuwa ya ga Yahudu kawai sun dominating komai a kasuwa. Sai je layin 'yan manja. Manja, eh. Ya zauna yana kallo, ya ga yadda ake ta hada-hadan sayar da manja, ana sayar da drum-drum da jarka-jarka da galan-galan. Kawai shi kuma da ya tashi sai galan ɗaya. Ya koma gefe sai ya kukkulla masu ƙaramin ƙarfi, masu san masu cefanen kullum ko, sai suka riƙa zuwa wurin shi, wannan ya siya, wannan ya siya, wannan ya siya. Da aka tashi sai ya ga ya mayar da kuɗin shi kuma har ya ci riba. Sai tsaraba ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce na shiga kasuwa a riban ne ga wannan. Annabi ya karɓa ya ce Allah ya sanya maka albarka a kasuwancinka. To ba a ɗauki lokaci ba sai da waɗancan 'yan kasuwan manja suka koma a wurin Abdurrahman bin Auf suke karɓar dila. Ƙila mun gane amfanin wannan abota da annabi ya ƙulla musu kenan. Bayan ya yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka gina masallaci sai wurin sufa a baya, wanda wannan gwamnatin musulunci ita za ta riƙa saukar da baki, ita za ta riƙa ɗaukar nauyinsu. An gane? Inda za aka gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in kun tuna filin da wasu yara ne marayu guda biyu. Annabi ya ce tunda wannan taguwa ta kwanta a nan, a nan za a gina masallaci da gida. Abu Ayyub al-Ansari ya ce na wasu marayu ne guda biyu. Ya ce a kira su, suka zo, ya ce ga abin da muke so mu yi a wurin. Waliyan suka ce ya ma'aikin Allah, an ba da wannan fili fi sabilillahi kyauta a gina masallaci. Annabi ya ce ba za mu karɓa fi sabilillahi ba, sai ya za mu yi. Yanzu a ce da bara addinin musulunci ya ginu?
Ko a Makka.
Eh.
Ba da bara addinin musulunci.
Ai ba nan ne fa.
Kuma magana gaba ɗaya.
Ai zan zo kan wannan, zan zo kan shi. Haka ake yi. Aka gina masallacin Annabi, ya gina inda Ahlus sufa za su zo. Tunda yanzu daular musulunci an kafa ta, dole za a yi ta baki. Wani zai zo yana da yadda zai yi, wani zai zo bai da yadda zai yi, aka yi musu tanajin su. Wannan filin da aka karɓa, annabi ya ce ba za mu karɓa fi sabilillahi ba, sai za mu yi, bai da kuɗin da zai biya. A kuɗin Abubakar ya ɗiba ya biya, dan ya ɗauke dukiyar Abubakar tashi ci. Allah ya ƙara wa Abubakar yarda. A haka aka gudanar, aka ci gaba a haka, aka ci gaba a haka, har aka kai lokacin da annabi ana kwana a tashi ne yana nazari, sai gane cewa harkar kasuwanci da sa farashi a garin Madina yana hannun Yahudu. Sai dawo daga kudancin masallaci, kudancin masallaci ya koma ya sa kafan shawuri, ya ce nan ne kasuwarku, kar a rage girma da faɗinta, kuma sannan ba maganan karɓan haraji a wannan kasuwar. Daga nan aka fara, ba a ɗauki tsawon lokaci ba sai da harkar kasuwancin ta koma hannun musulmi. Yanzu a ce addini da bara ya kafu, ba daidai ba ne. An fahimci addini fahimtar da ba haka ba, kuma babu wani abin da zai kafu da bara face da bara zai kare. Kuma ka gaya mun waye ya fara da roƙo ya yi arziki ya wadata? Waye ya fara da bara ya yi arziki ya wadata? Idan fa mutum ya fara da bara a haka yake karewa. Domin wadata ba a abin da kake samu a hannunka ba ne, a zuci ne.
Kuma Allah duk mai roƙo da hange-hange baya samun wadata har abada. Ka kalli maroƙan ka gani. Zai zo ya gani, ka gani, kowa ya gani rigar da ke wuyan shi ta fi taka. Ko? Amma kuma zai zo ne yana maka roƙo da bambadanci ka bashi. In ka bashi ya yabe ka na wannan lokacin, baka bashi ba ya zage ka. In ma ka bashi yau ya yabe ka, gobe in ya zo baka bashi ba zagin naka zai. To gaskiya maganar a ce wai addini ya ginu da bara, gaskiya ba haka ba ne. Da dokta yake maganar cewa a Makka, ba wai a iya Makka ba, duk ƙasashen Larabawan nan babu inda za ka je ka ga an maida wai neman fi sabilillahi a masallaci na dindindin. Daga lokacin da aka fara tunanin kafa masallaci, to wannan tunanin yana fa farawa ne da kafa yadda za a saman ma masallacin kuɗin shiga, yadda za a gina masallacin a kafa shi, a samar mishi da kuma yadda zai tsaya da kafansa. Idan kaga an tashi an ce ana neman taimako fi sabilillahi, to wani abu ne gagarumi ya taso wanda ya fi ƙarfin budget na masallacin. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan ko ƙasa ce ko daula ko hukuma ce, haka na faruwa. Idan an ce da bara addini ya kafu, shin wane ne annabi ya naɗa shi ne mai zagawa da akwati ko hula yana cewa fi sabilillahi a masallaci? Wane ne yake cewa a ciyar ɗin a masallacin? Waye? Ba annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne? To yanzu zai faɗi magana ne ya kuma zo aikin shi ya rusa? Bari in kawo mana dalilai guda biyu. Akwai hadisin Ubadatu ibn Samit, yana cikin waɗanda suka halarci bai'atul Aqaba kafin ayi hijira. Da suka zo za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mubaya'a, da ya kawo musu sharuɗan da za su yi masa mubaya'a akai, ya ce wa Allah tas'alu ahadan shay'an, kar ku roki kowa komai in ba Allah ba. Ga hadisin Hakim ibn Hisham ibn Hakim ibn Hizam, ya zo wurin manzon Allah ne ya roƙe shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauka ya bashi. Bayan lokaci ya sake dawowa ya roƙe shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauka ya bashi. Bayan lokaci ya sake dawowa ya roƙe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya bashi sai ce kai tsaya. Da kaga wannan duniyar hulwatun khadira, tana da kyau a ido, kuma an ɗanɗana ta tana da zaƙi. Yace ka sani cewa duk wanda ya riƙe ta da faɗin zuciya, shikenan abin da Allah ya bashi sai wadatar da shi, ya sa mishi albarka a ciki. Wanda ko ya riƙe ta da haɗama, to zai ta samun ta yana tara ta, kuma Allah ba zai sanya albarka a cikin zuciyarsa da natsuwa ba. Ka sani hannun da ke badawa a kullum shine sama da hannun da ke karɓa. Yanzu yana gaya mishi cewa mene? Ya nemi nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mishi haka ya ce ne maka alkawari ya ma'aikin Allah, daga yau ba zan sake roƙon wani wani abu ba in ba Allah ba. Har bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama an gan shi yana tafiya a raƙumi, bulalansa ta kan faɗi ƙasa. Bulala dorinarsa ta kora raƙumi, yana kan raƙumi ta faɗi. Kaga irin wahalan da ake in za a durƙusar da raƙumi, amma Allah sai ya durƙusar da shi, ya sauka ya ɗauki dorinar, sannan ya hau raƙumin ya ɗaga shi sannan su tafi. Saboda kar ya ce ma wani dan Allah miƙo mun bulalata. Yanzu wannan addinin za a ce ya kafi da bara? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗayan ku ya ɗauki gatari ya saba a kafaɗa ya tafi daji ya sari itace Ya zo ya siyar dan ya biya bukatunsa, ya rufa ma kansa asiri, shi ya fi mishi alkhairi sama da ya je yana roƙon mutane, sawa'un an bashi ko an hana shi. Wannan addinin za a ce ya kafa kan bara? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya gaya mana, mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane a bashi a bashi har sai ya zo ranar tashi alkiyama ba silin nama a fuskarsa. Wannan alama ce ta girma da mutunci da karamci ko kaskanci da wulakanci. Duk wanda ya ce addinin musulunci ya ginu ne akan bara, gaskiya bai fahimci addinin ba. Bai fahimci addinin ba. Abin da ya kamata shine su musulmi kar su bari addinin ya buƙata. Abin da ya kamata addinin ya yi, kar a bari sai mutum ɗaya zai yi, a haɗu duka a cicciɓi addinin a yi shi. Amma a ce ana bara, addinin nan ba akan bara ya kafu ba. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Malam ya ci gaba da bayani, ban sa abin da ya kawo har aka kai ga wannan ba, na manta. Ku tuna mu. Eh? Ai akwai abin da ya kawo har aka yi wannan magana.
Ai malaman da suke cewa addinin ma da bara ne.
A na shine nace addini bai kafu da bara ba, bai ginu da bara ba. Amma addini ya kwadaitar a ciyar da dukiya fi sabilillahi. Idan kuma a ce a ciyar da dukiya fi sabilillahi wannan shine suka ɗauka bara, to Allah ne yake baran ke. Domin Allah shi ya kira ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Ayar tana gaba, za mu zo kanta. Allah madaukakin sarki ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara'u wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Na tuna abin da ya kawo wannan maganar. Magana ce ta girma da matsayi na masu addini. Har na buga misali da alarammominmu da irin yadda akan yi yaye ko sai Alhaji ya ce to ai galibi yayan ma akan gina shi ne akan ainihin abin da yasa ake hada yayan ba dan a karrama ɗaliban ba ne, akan dai fake da wannan ne, amma ana yi ne domin a tara duk kuɗi. To wannan maganan shine ya bayu har zuwa ga maganan cewa addinin ma da bara ya kafu, ba haka ba ne. Ina ganin gazawa ce da kasawa ƙwarai da gaske za ta sa mu ɗauka cewa addini ya kafu akan bara, kuma idan muka fahimci shi a haka ba mu ma addinin adalci ba. Duk addinin da ya kafu ya ginu akan bara, to na rantse maka da Allah, in dai akan haka aka dogara da shi aka dogara, wallahi ba inda wannan addinin zai je, bid'o'i da barna su za su mamaye ko ina a cikinsa. Abin da yayi wa addinin Kiristanci illa kenan. Saboda pasto pasto suna buɗe coci ne a matsayin kasuwanci, a matsayin kasuwanci. A nan suke nema, a nan suke tara kuɗinsu, kuma duk kuɗin da suka tara suna nan suna tatsan mabiya, ba su denawa. A don haka mabiyan suna da daman yau idan mutum ya ga dama sai ce shi yau a wannan cocin ya kamata a tsara kaza ya zama yana cikin tsarin ibada. Kuma za ka miƙa hannu ne ka miƙa ƙafa? Ka miƙe ƙafa? Ai idan ina zuwa malam, idan baki ya ci, ya kamata ido ya ji kunya. Ka zo dai kana roƙo, ka rage murya, ka sunkuyar da kai ka ce a baka, sannan ka iya kallon tsabar idan mutum ka gaya mishi gaskiya, yana da matuƙar wahala. Ila an gane. To a haka Kiristanci ya kafu, shi ya ɓata addinin Kiristanci. To daga lokacin da muka mayar da addininmu, masallatanmu da makarantunmu na addini Cewa wurin neman arziki ne, wurin neman abinci ne. Wallahi mun samu matsala ba. Kuma ka jira ka gani, in dai muka mai da shi haka tsakanin liman da ladan da na'ibi, sai an riƙa zuwa ana raba su suna dambe. In muka mayar da shi haka makarantunmu haka tsakanin shugaban makaranta da mataimaki da sakatare, sai an riƙa zuwa ana raba su suna dambe. Me yasa za a yi hakan? Kuɗi ya shigo. In ko kuɗi ya gilma, malam kowa ya nemi sana'a, ya nemi hanyar da zai ci. Mu ɗauki addinin nan a matsayin abin da muke yin shi na wajibi, ba hanyar neman rayuwarmu ba. Akwai abubuwa guda uku idan aka mayar da su harkar neman kuɗi, to al'umma ta shiga uku. Abu na farko harkar ibada, abu na biyu harkar ilimi, abu na uku harkar lafiya. Idan aka ɗauke su a matsayin hanya ce ta neman kuɗi, wallahi duka waɗannan sai an kashe su. Allah ya tsare mana imanin. Nan da ya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Qaulun ma'rufun ne muke ko? Allah ya kwadaitar akan a ciyar, sannan kar ai gori ko a cutar. Muna kan fa'ida ta uku ne wanda Allah madaukakin sarki ya ambace su a ciki, wanda malam ya fitar da wannan ka'idar cewa tunda da ayyuka wasu sun fi wasu, akwai wanda suka fi alkhairi, akwai wanda ba su kai su ba. To haka ma masu yin aikin, to haka ma imani yake, akwai wanda ya fi imani, akwai kuma wanda bai kai shi ba, ko? Mun gane wannan. Sai fa'ida ta huɗu, akwai tabbatar da sunaye biyu cikin sunayen Allah. Suna na farko a wannan ayar al-Ghaniyu, yana cikin sunayen Allah. In ka sa ma ɗanka Abdul Ghani kai daidai. Akwai Al-Halimu, yana cikin sunayen Allah. In ka sa ma ɗanka Abdul Halim kai daidai. Sannan da tabbatar da abin da waɗannan sunayen suka kunsa na ma'anoni. Al-Ghaniyu yana nufin mawadaci. Akwai sifa ta algina kenan ga Allah, wadata. An gane? Alhalimu mai juriya, akwai sifa ta juriya kenan ga Allah. Juriya in the sense that mutum zai cancanci a yi masa hukuba, amma saboda juriyar Allah ba zai gaggauta kama shi da laifin da ya yi ba, ya ƙara mishi dama da sarari har ya kai matakin da zai iya tuba. An gane wannan jama'a? Fa'ida ta biyar, za mu ga munasaba ta rufe wannan ayar da waɗannan sifofi guda biyu. Alghaniyu, tunda ya ce ku ciyar, ku gane in kun ciyar ba shi zai amfana ba. An gane? Alhalimu, tunda shi mai juriya ne, ku gane cewa in kun yi abin da ba daidai ba a wurin kashe dukiyar taku, kun bayar, kun yi gori ko kun cutar, to Allah yana da juriyar da ba zai gaggauta kama ku da laifin ba, ku gaggauta tuba ku gyara, sai Allah ya yafe muku a wuce wurin. An gane jama'a? Ina ga da wannan za mu kwana insha Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, sai mu tashi daga aya ta 264. Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Na ga sai babban ladan ya kira mana sallah, in an yi daren akwai mai tambaya ko ƙarin bayani sai ya yi insha Allah.